Mun samu wani labari na uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Hajiya Aishatu Muhammad Buhari ta bayyana cewa muhimman abubuwan da marigayi ya bari shine jajircewarsa wajen bunƙasa ilimi da ci gaban ɗan adam a ƙasar nan ta Najeriya. Aisha Buhari ta bayyana haka ne a wato jihar Katsina yayin ƙaddamar da aikin sabon ginin kwalejin kimiyya na na'ura mai ƙwaƙwalwa a jami'ar wato Alƙalam. Ta ce za a gudanar da aikin ne da kuɗaɗe da aka samu daga sayar da wani littafi wanda aka wallafa domin bayyana rayuwa da ayyukan marigayi Buhari.
To, shi al'amarin ɗan adam, kasan ko ba daɗe ko ba jima sai an rubuta tarihin mutum. Ko dai na kusa da shi ya rubuta, ko na nesa da shi ya rubuta, ko ma duniya ta rubuta. Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, ya mulki Najeriya sau biyu. Da farko ya zo a matsayin shugaban mulkin soja a 1983, ranar 31 ga watan Disamba. Suka kifar da gwamnatin marigayi Shehu Shagari, da shi da su Abacha, Allah ya ji kansa, da su Muhammad da su Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya kara masa lafiya.
Amin.
A juyin mulkin da ya sanadin waɗansu manyan sojoji a wannan lokaci irin su Ibrahim Bako, Allah ya ji kansa. Buhari ya mulki, ya zo da babu sani ba sabo, ya zo da yaƙi da cin hanci da rashawa da tabbatar da ɗa'a tsakanin 'yan Najeriya. Daidai gwargwado ya yi abin da zai yi a wannan lokaci kafin da shi da Idiagbon, shi ma Allah ya ji kansa, mataimakinsa, su Babangida suka shirya musu juyin mulki na cikin gida wanda ake kira a turanci palace coup, wanda ba a zub da jini ba, suka ture su daga kan mulki. To ana nan ana nan, Abacha ya zo ya kafa wata hukuma ko wani asusu da ake kira Petroleum Trust Fund, wato asusu ne da aka ɗora masa nauyin ririta kuɗi da aka tara saboda janye tallafin man fetur a wannan lokaci. Ana ta hayaniya da cece kuce, Abacha ce wannan kuɗi ba abin da zan yi da su, ba a jihuna zan sa su ba, ba kuma ma'aikatan gwamnati zan raba ba, 'yan Najeriya ne za su amfane su, amma 'yan Najeriya su faɗi suwaye mutane da suke ganin sun yarda da su, zo su riƙe wannan kuɗi a wannan asusu. Allah ya ji kan Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya suka ittifaki cewa yana ɗaya daga cikin masu gaskiya da ake ji da su a ƙasar nan. Aka ba shi PTF, yana shugabantar ta da shi da su marigayi Group Captain Usman Jibrin, ɗan asalin a Keffi ta jihar Nasarawa, tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kaduna, da irin su Tayo Akpata, ban sani ba ko yana nan da rai, shi ne sakataren PTF, da waɗansu jajirtattun 'yan Najeriya da ake ganin an yarda da gaskiyarsu. Buhari ya daidai gwargwado da kuɗin PTF ya riƙe su, ya ririta su, ya kuma abubuwa managarta a ɓangaren lafiya da ilimi da sauran lamura, har da gina tituna. To za a iya tunawa da shi a wannan ɓangare. To wannan ce ta sa wataƙila lokacin da siyasa ta dawo, 'yan Najeriya suka yi ta mararin cewa Muhammadu Buhari in ya zo zai iya ba da gudunmuwa wajen fitar da kuma raba a'i da rogo, kamar yadda 'yan Najeriya suke faɗa a wannan karin magana. Da haka tun 2003 Muhammadu Buhari ya shiga siyasa, ya fara takara, bai ci ba. 2007 bai ci ba, da 11 bai ci ba. Sai a 2015 da Allah ya cewa zai ci, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya same shi a Kaduna, ya ba shi shawarar cewa su haɗu, su haɗa ƙuri'unsu wuri guda. Ya nuna masa kana ta cin miliyan 12 duk zaɓe, amma saboda baka samun ƙuri'un kudu maso yammacin ƙasanmu, wato jihohi shida, Lagos, Oyo, Ogun, Osun, Ondo, Ekiti. Ya ba shi dama suka haɗa kai aka yi maja, ya ci zaɓe. To abin da za a iya tuna da Buhari bayan ya ci zaɓen 2015 shine ya shigo ana tsaka da rigimar Boko Haram da rashin tsaro a Najeriya. To tabbas baka isa karɓe wannan daga hannun Buhari ba cewa shine ya karya lagon Boko Haram. Amma a lokacinsa magana kidnapping ta kunno kai, wanda kuma har ya bar shugabancin Najeriya bai iya shawo kan wani al'amari ba. Wannan dole ne a tarihin Buhari sai an rubuta shi. Sannan 'yan Najeriya sun ɗanɗana kuɗarsu a gwamnatin Buhari ta fuskar tattalin arziki. Ko da yake yanzu da Tinubu ya zo sai aka ganin kamar wancan lokacin Kukan gata muke yi cewa da Tinubu ya zo abun sai da ya shallake duk tunanin mai tunani. To amma dai kafin Tinubu ya zo, mu Buhari muka sani, kuma tasa muka fara ɗanɗanawa.
Gaskiya ne.
Canjin kuɗi, cashless policy, abubuwa, canjin kuɗin nan kuma kama a jikinsa yake, dan lokacin da ya shugaban mulkin soja ma ya yi.
Yayi to.
Kuɗin mutane ga baki ɗaya aka rufe su a bankuna. Mutane suka shiga wani hali. An taɓa ban kyautar ₦10 kurawa Ana canjin kuɗi, wallahi tallahi baka ji daɗin da na ji ba.
Lokacin, na'am.
₦10. Allah ya ji kan Ado Kabila, ɗan siyasa ne, masabin gidan Abubakar Rimi. Shi ya ganni akan titi ina tafiya wujiga wujiga da ni da abokina Kabiru Gwangwa, zai tsaye da mu ya ba mu ₦10 10 sababbi, da a nuna maka tsananin da mutane suka shiga na lokacin canjin kuɗin Buhari na farko.
Cashless policy.
Eh, da haka lokacin da ya zo ya sake cewa a sake sauya kuɗi ko a rufe kuɗi a gidaje, a riƙa fito da su kaɗan kaɗan a gwamnatin da ya ta farar hula, mu da muka ga wancan karan ba mu mamaki ba.
Gaskiya ne.
Da haka gaskiya matar Buhari Aisha tana da damar ta kare mai gidanta a matsayin wanda ya waɗansu abubuwa na gina jama'a, amma 'yan Najeriya da dama in za a ba su dama za su ce ragargajewa suka yi a lokacin mulkin Buhari, tun daga na soja har zuwa na farar hula. Amma fa kamar yadda na faɗa, ya yi ƙoƙari ta fuskar tsaro, kuma ya zo yaƙi cin hanci, amma gaskiya bai iya ba har ya bari.
Har ya bari.
Cin hanci karuwa ma yi, saboda wanda suke kewaye da shi ma an sha zargin waɗanda ba su ƙarfin cefanansu ba kafin ya zama shugaban ƙasa sun aje biliyoyin kuɗi a asusunsu kafin Buhari ya bar shugaban ƙasa. Tarihi ne, ba za mu fasa faɗa ba, saboda kamar yadda na faɗa, Halliru Gwangwazo ma na tafi za a faɗi tarihi na, za a faɗa mu da na yi daidai da wanda ban yi daidai ba. Da haka makusantan Buhari ba su ne za su fara rubuta littafi suna yabansa ba. A bari 'yan Najeriya su rubuta su faɗa, to a nan ne littafi zai tasiri, zai kuma yi amfani.
Na'am baba. Baba, nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya sabunta kiransa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ya sauka daga mukaminsa. Ya ce ya sabunta kiran ne saboda sanarwar da hukumar bada lamuni ta duniya IMF ta bayar kan kuɗin da gwamnatin tarayya ke kashewa wanda wato baya cikin kasafin kuɗi. Peter Obi ya ce wannan sanarwar ta ƙara zurfafa zargin cin hanci da rashawa da ya yi wato katutu a wannan gwamnati.
To ko kwanakin baya da Peter Obi ya bijiro da wannan magana, an yi ƙoƙarin a faɗakar da shi cewa akwai bambanci tsakanin tsarin mulki na Amurka, presidential system da mu yanzu Najeriya muke bi, da tsarin mulki na Ingila da India da sauran ƙasashe da ake kira parliamentary, wato wanda ake da prime minister da shugaban ƙasa a can sama wanda ba shi da katabus, sai prime minister shine yake da mulki da shi da ministocinsa. Ba irin wannan tsari kamar yadda ya faru a Ingila kwanan nan, Keir Starmer shekarar su biyu kawai akan karagar mulki a jam'iyyar Labour, amma da abubuwa suka lalace, matsin lamba yawa ta fuskar tattalin arziki da rashin tabbas game da yadda ina Birtaniya ta dosa a duniya, dole ya sauka saboda su tsarin su kenan. Amma tsarinmu da muke yanzu na tsarin mulkin Amurka, to fa sai dai ka jira ranar da wa'adin mutum ya ƙare aka kira zaɓe, ka je da ƙuri'arka, in baka son sa ka kaɗa ƙuri'a ka zaɓi sabo. In kuma kai ya yi maka duk wannan abu da aka yi ya yi daidai, to sai ka kaɗa masa ka yadda cewa ya ci gaba. Wannan shine abin da ya kamata Peter Obi kullum ya riƙa la'akari da shi idan yana irin waɗannan kiraye-kiraye, saboda a matsayinsa na wanda yake hankoran mulkin Najeriya, ya kamata a ce ya fahimci akwai bambanci tsakanin mulkin parliamentary ko tsarin mulkin parliamentary na Ingila da kuma tsarin mulkin America na presidential, wanda shi Najeriya muke yi tun daga 1979, ba ma da 99 ba, tun daga 79 ma, lokacin da Shagari ya hau tsarin mulkin shugaba mai cikakken iko da suke cewa, ni kuma nake cewa shugaba mai ɗimbin iko.
Na'am baba.
Da babu wani mai cikakken iko sai Allah.
Gaskiya ne.
A don haka Peter Obi da ire-iren masu ra'ayi irin nasa, to su san akwai bambanci, kuma su riƙa magana da kar magoya bayan su riƙa ganin kamar haka tsarin yake. Tsari ka faɗi abin da yake daidai a duniya, in ya so magoya bayan ka su kuma su rarrabe tsakuwa da aya, amma kar a riƙa yin maganganu waɗanda suke kawai na siyasa ne. A riƙa faɗar abin da shine zai hau daidai, zai hau gwadaban demokradiyyar da muke yi.
Baba, kake ganin maganar da ɗan majalisar Amurka Riley Moore ya sanar, inda yake cewa Amurka ta bayyana cewa za ta sanya idanu tare da bibiyar yadda za a gudanar da babban zaɓen ƙasar Najeriya a shekarar 2027.
Dama ai duk ƙasashen da suke demokradiyya suna sa ido akan yadda ake. Ko mu Najeriya yanzu, ƙasashe da suke ƙasa da mu ta fuskar tattalin arziki da girma da yawan mutane, muna sa ido akan yadda suke tafiyar da zaɓe, musamman a nahiyar mu ta Afirka. Chief Olusegun Obasanjo, tun da ya bar shugabancin ƙasar nan na farar hula, tun ma wancan karin da ya bar na soja, yana zuwa ƙasashen duniya in ana zaɓe domin ya sa ido. Ana tura shi ko a ƙarƙashin waɗansu ƙungiyoyi na duniya ko na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shi ma Janar Abdulsalami Abubakar yana yin wannan, ana tura shi waɗannan. Haka shi ma Goodluck Ebele Jonathan, bayan ya bar mulkin Najeriya a 2015, saboda kimar da ya samu da jirarsa da ta sama saboda miƙa mulki da ya ba tare da tashin hankali ba a Najeriya, ya sa shi ma ana amfani da shi wajen zuwa ya sa ido akan yadda ake zaɓe, ko ECOWAS su tura shi ko African Union su tura shi. Da haka ba wani abu ba ne shi Riley da yake faɗa, duk da ya yi ƙaurin suna cikin waɗanda suke gaba-gaba na cewa musulmi na kashe kiristoci a Najeriya. Wataƙila shi ya sa maganarsa ta ɗauki hankali.
Shi ne ya fara zargin cewa ana yi wa kiristoci kisan gilla.
Shi ne ai, amma ai kasan da ɗan gari akan ci gari. Shi ai ba ɗan Najeriya ba ne. Dole waɗansu daga cikin gida a waɗanda ake ta zargi, ciki har da manya-manyan masu riƙe da mukamai a wannan gwamnati, su suka riƙa rubutu na barkatai suna turawa, su kuma 'yan majalisar dokokin Amurka suka ɗauka suka fara ara suna yafawa, a suka fi mai kora shafawa. To shi wannan dan majalisa yana cikin irin waɗannan mutane. To da aka sa ido akan zaɓen Najeriya dama ba ni sabon abu ba ne, don hatta shi kansa zaɓen, yawancin abubuwan da muke amfani da su kamar motoci da kwamfutoci da sauran na'urori da ake amfani da su, yawanci ba da bajet ɗinmu muke sayan su ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ce take tallafawa Najeriya, a musamman ita UNDP, United Nations Development Program. Wannan shiri ne na Majalisar Ɗinkin Duniya na raya ƙasashe. Su ne suke siyo wa ƙasashe irin waɗannan lokacin zaɓe da lokacin ƙidaya, duk suna ba da wannan gudunmawa. Duk wannan zungura Hilux da kake gani da manya-manyan motocin ɗaukar kaya, essential materials da ake amfani da su wajen zaɓe, to yawanci daga ƙasashen Turai ake ba da su. EU suna bayarwa, UNDP suna bayarwa, da sauran ƙungiyoyi na tallafawa ƙasashe masu tasowa. Da haka dan bayar da za a yi ka ba ƙasa tallafin zaɓe kuma ka ce ranar zaɓen ba za ka sa ido ba. Suna sa ido. Sannan kuma akwai international observers dama da suke zuwa da sunan European Union da sauran ƙungiyoyi na duniya, duk saboda ai su demokradiyyar wani abu ce a gabansu, suna so a rene ta, a karɓe ta, kamar addini ce su a wajensu. Aƙidarsu ce da in ta yaɗu a duniya, to duk abin da suke so a yi a cikin demokradiyyar za a yi. Tunda alal misali yanzu wannan kayayyakin in an gama nuna mana ana ba mu su kyauta, ai wata ran za mu zo sun zama dole, sun zama wani ɓangare na zaɓen mu, na demokradiyyar mu, da mu za mu fidda kuɗi ko muna so ko ba so mu saya. Ka ga musu ciniki ke.
Gaskiya ne wannan.
To duk wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da demokradiyya ta kunsa. Ba mamaki sa ido, muna nan muna jira a zo a sa ido. Mu ma muna so a sa idon ai, saboda mu 'yan gida watakila sa idon mu ba shi da amfani sosai akan mahukunta.
A nan kuma ƙasar Najeriya ta yi Allah wadai da zargin kashe wasu 'yan ƙasar ta biyu a Afirka ta Kudu, tare da kira ga hukumomin ƙasar da su gudanar da bincike cikin gaggawa tare da gurfanar da waɗanda ke da hannu a ciki. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar nan Kimimbi Omoyetomi ya fitar a jiya Lahadi, ya ce ana zargin jami'an rundunar wato ƙasar da kashe wasu mutane biyu a birnin Pretoria a ranar 28 ga Yuni shekara ta 2026.
To, al'amarin da ke faruwa a Afirka ta Kudu dai an san ba sabon abu ba ne. Abu ne da a turanci ake kira xenophobia, wato wani abu ne na ƙin jinin baƙi da suke zaune a ƙasar ka. An sha yinsa a ƙasashen duniya. Misali, in ka je Amurka akwai wata ƙungiya da ake kira KKK, wanda su ba sa son duk wani nau'in mutum in ba farar fata ba. Da haka kowace suna ɗaukar irin wani matakai su riƙa kai hare-hare kan baƙaƙen fata, in banda yanzu da kai ya ƙara wayewa aka daina gudanar da irin wannan al'amura. Amma an sha yi, Najeriya ta kori 'yan Ghana, Ghana sun koro 'yan Najeriya. Ba sabon abu ba ne. An yi a Congo, an yi a Ivory Coast, an yi tsakanin Najeriya da Ivory Coast, an yi a ƙasashe da dama. Da haka ba wani sabon abu ba ne wani al'amari da ake Afirka ta Kudu. Illa dai abun da yake ɗaukar hankali na Afirka ta Kudu shine me yasa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya Ba ta tufkar hanci ba tintintini.
Gaskiya.
Me yasa sai da abubuwa suka lalace? Musamman ita wadda take ministar harkokin wajen Najeriya, kusan kaso 85% na mutanen Najeriya da ke zaune a Afirka ta Kudu 'yan kabilar ta ne. Da haka ko don wannan kishin kabilar ta ma ya kamata a ce ma'aikatar harkokin waje sun tashi tsaye, sun take kafa, sun zara ido, sun murza gashin baki, sun nuna Afirka ta Kudu cewa bata isa ta wulaƙanta 'yan Najeriya ba, muddin a zaman doka da oda suke yi, kuma ba fashi suke da makami ba, ba kidnapping suke yi ba, ba ƙwaya suke sayarwa ba, ba makamai suke zuwa suna kaiwa ƙasar ana sayarwa a ƙungiyoyin matasa su shiga arkin daba ba. In dai duk mutanen da suke zaune a can ba waɗannan abubuwa don zayyana suke yi ba, in dai doka ce ta kai su, sun karɓi passport, sun yi visa, sun nemi izinin zama a Afirka ta Kudu, kuma suke sana'o'i, to lalle ya kamata ofishin jakadancin Najeriya da ma'aikatar harkokin waje ta haɗa kai da ƙasar Afirka ta Kudu a kare waɗannan mutane da rayukansu da dukiyarsu da lafiyarsu. Waɗanda kuma aka cutar, dole ne gwamnati ta tashi tsaye ta je ta nemi a biya su diya, sannan kuma a biya in waɗanda suka mutu ne a biya su diyar ransu, a ba iyalansu diyar ransu da jininsu da sauransu. Amma idan yawa yawansu masu zauna a can sun zama mutane ne masu karya doka, kuma ba ka'ida ce ta kai su zama Afirka ta Kudu ba, to lallai za ka ga cewa gwamnatin Najeriya ba za ta iya yin komai a kai ba. Amma dai ya kamata gwamnatin Afirka ta Kudu ta tuna cewa dangantakarta da Najeriya za ta iya yin tsami a dalilin wannan al'amari. Kuma kar mu faɗa tarkon waɗanda ba sa so Afirka ta ci gaba. Na sha faɗa, Afirka ta Kudu, Najeriya, Masar su ne manyan ƙasashe da ake ta tunanin a cikin su waye zai karɓi kujerar dindindin ta kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. In har aka ce a tsakanin mun fara faɗa a tsakaninmu, to kaga ba za mu tafi magana da murya ɗaya ba. Duk da cewa yanzu a tattalin arziki Najeriya ce kan gaba Afirka, sannan kuma a Afirka ta Kudu ce take biya mata, su Ghana da sauran ƙasashe suna biyo baya. Amma dai wannan bai hana a ce Afirka ta Kudu da Najeriya haɗin kansu yana da muhimmanci a ci gaban ƙasashen Afirka ba. Saboda mu ne manyan ƙasashe biyu masu mafi ƙarfin tattalin arziki a Afirka. Da haka dole ne mu haɗa kanmu domin mu ƙoƙari mu gina cikin gidanmu, sannan mu tunkari waje.
Na'am baba. Aba nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na mayar da kasuwar dabbobi ta Wudil da ke jihar Kano zuwa cibiyar kasuwancin dabbobi mai inganci ta duniya domin bunƙasa harkokin kiwo da kasuwancin dabbobi a ƙasar nan ta Najeriya da ma yankin Afirka ta Yamma. Ministan raya kiwon dabbobi Dr. Idi Mukhtar ne ya bayyana hakan yayin wata ziyarar duba muhimman cibiyoyin kiwo a jihar Kano. Ya ce shirin na daga cikin matakan da gwamnatin tarayya ke ɗauka domin inganta sashen kiwon dabbobi ta hanyar samar da ingantaccen kayayyakin more rayuwa da tsarin kasuwanci na zamani.
To gaskiya ne, ƙara ta kasuwar Wudil babban zango ne na dabbobi da za a iya tinƙaho da shi amma nahiyar Afirka, ba ma a Najeriya ba. Saboda duk wanda yake zuwa kasuwar Wudil ranar Juma'a da take ci ya san wannan ɓangare babban wuri ne wanda ake ka dabbobi daga sassa daban-daban, musamman na Afirka ta Yamma. Kuma ana cinikinsu sosai, ana kuma ɗibansu a tafi da su kudancin Najeriya, a tafi da su ma ɗansu ƙasashe da su ba su da irin waɗannan dabbobi. Dama an ka ɗauke Wudil, ka ɗauki Mai Gatari, ka ɗauki irin kasuwar Ɗan Batta, sa ɗaya daga cikin manyan kasuwanni da ake ji da dabbobi a ƙasar Kano da Jigawa. Da haka ya kamata wannan yunkuri na gwamnatin tarayya a jinjina musu, kuma muna fata ba a takarda kawai za a yi tsarin ba, za a aiwatar da shi kamar yadda ya kamata, a zamanantar da kasuwar, a shimfiɗa mata kwalta, a gyare ta, ta daina caɓi musamman lokacin damuna, sannan a samar da gine-gine da mutane za su riƙa amfani da su suna zama a ciki, musamman ana ruwan sama da sauran abubuwa ko lokacin garjin rana da sauransu. Ya kamata a su kansu dabbobin a yi musu waɗansu abubuwa na yadda za su riƙa cin abinci da shan ruwa ba tare da an jigata ko an galabaita, musamman in ana ajiye da su kafin a zo a saya. Da haka duk wannan al'amari ne mai kyau, kuma na tabbata zai inganta harkokin samar da kuɗin shiga ga ita ƙaramar hukumar Wudil da jihar Kano da ma duk waɗanda suke da jibi da kiwon dabbobi a wannan ƙasa tamu.
Na'am baba. Babbar gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa ta aiwatar da ayyukan raya ƙasa sama da 1,500 a faɗin ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano.
Waɗanda jimillar kuɗinsu ta haura naira biliyan 928 tun bayan hawan mulkin Gwamna Abba Kabir Yusuf cikin shekaru 3 da suka gabata. Hakan ya fito ne daga bakin kwamishinan ma'aikatar bibiyar ayyuka, Comrade Nura Iro Ma'aji Sumaila, wanda ya ce gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf na ci gaba da aiwatar da manyan ayyukan ci gaba da wato gyaran wato birnin Kano da ma wato a wasu wato hamma da wasu sassan gefen gefen jihar Kano domin inganta rayuwar al'ummar jihar. Ya kara da cewa ma'aikatar na ci gaba da sa ido tare da bibiyar dukkan ayyukan gwamnati domin tabbatar da inganci, bin ka'idoji da kuma tabbatar da cewa kuɗaɗen al'umma sun samar da sakamakon da ake buƙata.
To da Nura Bature ya ɗauko mana labari a Ina Kwana na rediyo, na so in ajiye shi gefe guda, saboda kamar yadda na ce, wannan ma'aikata ta bibiyar ayyukan gwamnati na jinta a kafafen labarai da dama, kuma na tabbata suna da wata alaka da gidajen rediyo ɗin suke amfana daga gwamnati ta hanyar kuɗin shiga. To amma Nura ya tabbatar mun cewa tuni aka bulla wannan alaka tsakanin Muhasa Rediyo da Talabijin don nan ma'aikata. Da haka muna fata za a aiwatar da shi, kuma za mu ci gajiyar abin da wannan ma'aikata take sauran kafafen labarai na Kano. Kuma hakika shi Kwamar Nura Iro Ma'aji Sumaila yana ɗaya daga cikin kwamishonin Abba Kabir Yusuf da dole a jinjina masa, saboda yana amfani da ƙuruciyarsa da wato irin ƙarfin da Allah ya bashi, a cewa har yanzu matashi ne mai jini a jika, da kuma dama ɗan gwagwarmaya ne mai bibiyar mai gwamnati take yi. Yanzu kuma sai gashi Allah ya kawo shi cikin gwamnatin. Da haka yana aiki sosai, baya zama a ofis. Kowane mako za ka ji shi a ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Kano, arewacin Kano, kudancin Kano da tsakiyar Kano. Yana tabbatar da cewa ayyukan da gwamnati ta bayar na kwangila ana yin su, inda aka samu kurakurai kuma ana nusar da shi. Kuma na tabbata yana sanar da mai girma gwamna irin ci gaban da aka samu. Da haka mu ma a Muhasa, insha Allahu, idan wannan alaka ta tabbata, to mu ba a rediyo kawai za a ji wannan ma'aikata ba, har ma a talabijin. Mu Allah ya albarkace mu da rediyo da talabijin, za a ji, za kuma a gani. Kuma da ma'aikata ƙwararru, don aka ba su wannan aiki za su zauna su riƙa zayyana wannan ayyuka na ma'aikatar bibiyan ayyukan gwamnatin Kano ƙarƙashin shi Kwamar Nura Iro Ma'aji, domin a kai ga nasara. Amma dole ɓangarorin biyu su amfani juna, abu ne na hannun dama da na hagu a cuɗan juna, sannan sai a gudu tare a tsira tare.
Na'am baba. Baba, nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ƙara gargaɗin cewa za ta wato fara gurfanar da masu rufe namba ko kuma wato tint na duhun gilashi na mota wanda suke amfani da shi, za ga suna fita. To ta ce za ta fara gurfanar da irin waɗannan mutanen a gaban kotu daga wannan rana ta Litinin.
To doka ce, Abubakar, kullum sai a riƙa kwan gaba kwan baya a kanta. Shi al'amarin tinted glasses, musamman wato duhun gilashin mota, abu ne da ya shafi tsaro. Da haka bai kamata tun farko ma a mai da shi wata hanyar samun kuɗin shiga ba. Na sha jin ana cewa duk wanda yake son ya tinted glasses, in ya biya kaza za a ƙyale shi.
Gaskiya ne,
To ka ko in har mutum ya san cewa akwai abin da yake ɓoyewa baya so a gano a cikin motarsa, ai ko miliyan ne zai riƙa biya don ya cimma wannan nasara tasa. To duk abin da ya shafi tsaro, kyautuwa ka a jingine shi da zancen a jingina shi da zancen samun kuɗin shiga. Ya zama harkar tsaro ce 100%, ba a yadda wani mutum ya kauce wannan tsari saboda zai biya kuɗi ba. Da haka in dai an yarda cewa muna buƙatar tsaro a ƙasarmu, to batun tinted glasses kawai a soke shi gabaki ɗaya. Dan na san akwai wata nau'in mota da an shigo da ita gabaki ɗaya ma ita a tinted take zuwa, amma masu ita sau da yawa za ga suna ta fafutukar yadda za su goge wannan tinted ɗin saboda su ci gaba da mu'amala a cikin jama'a yau da kullum ba tare da ana yawan tare su ba. Batun rufe lamba kuma, mai mutum yake ɓoyewa da zai rufe lambarsa? Shi ma idan mahukunta ne suka ba da dama, saboda kai ka ci ka sha ka kasaita, ba za a bar lambar ka duniya ta gani ba, zan haka sai a caje ka waɗansu maƙudan kuɗi ka riƙa rufewa. In haka ne, shi ma ya kamata a ɗage wannan doka, a mai da shi kowa lambarsa dole a ganta a jikin motarsa da babur ɗinsa da sauransu. Tun dan ana bin masu adaidaita sau ana tilasta musu sai sun yi lamba an ganta, banda lambar rijista ma ta lasin, sai kuma an buga maka wata lamba a jikin adaidaita sahu saboda a gane ka in ka aikata laifi. To ai shi ma mai motar kansa zai iya aikata laifi.
Gaskiya ne.
Laifin ma da zai aikata ma sai ya ninka na wanda mai adaidaita sahu zai, tunda wani zai iya wucewa da kawunan mutane a cikin buhuna, amma saboda motarsa da tint kuma lambarsa a rufe, ba ma yadda za a gane ko.
Ba tare da
Ko shi waye.
Kwarai da gaske.
Da haka ya kamata rundunar 'yan sanda ku yi babu sani babu sabo akan wannan aiki. Kuma lallai idan gwamnati ta mai da shi hanyar samun kuɗin shiga, to a cire shi, a mai da shi harkar tsaro, ba harkar samun kuɗin shiga ba.
Na'am baba. Baba, idan muka tsallaka jihar Borno, gwamnan jihar Borno Baba Gana Zulum ya mika cak na kuɗi da ya kai naira biliyan 5 domin biyan bashin gratutu na ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya da kuma iyalan ma'aikatan da suka rasu. Gwamnan ya gabatar da cek ne a jiya a zauren majalisar zartarwa da ke gidan gwamnatin Maiduguri tare da halartar shugabannin ƙungiyoyin kwadago da na ƙungiyar 'yan fansho a wani mataki na inganta jin daɗin ma'aikatan da suka yi ritaya da kuma iyalan ma'aikatan da suka rasu.
To wannan ma abun jin daɗi ne, abun alheri ne, abun faranta rai ne ga al'umma, musamman ma'aikatan jihar Borno, kuma abun koyi ne ga sauran gwamnoni na jihohi da har yanzu ana ganin kamar ana jan kafa wajen biyan gratuity da aka gada tsawon shekaru daga waɗansu gwamnatoci da suka gabata. Na yadda dole ka yaba waɗanda suka gaji al'amari suke ƙoƙarin su rage shi. To amma kuma a wannan lokaci da ake samun kuɗi masu yawa daga asusun tarayya, kullum ina faɗa wannan al'amari, tiriliyoyi ake rabawa duk wata, tiriliyan 2 da ɗoriya za ka ji an raba tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. To in ko haka ne, ai ya kamata ɗan abin da aka gada da bai fi biliyan kaza ba, ya kamata kawai a ce yanzu an wuce wurin, an ɗora. Kaga makociyar mu jihar Jigawa ba abin su bashin gratuity, tunda a Badaru Abubakar ya gwamna bai bari an bi shi bashin gratuity ba. Haka shi ma Umar Namadi Dan Modi, mai girma gwamna na yanzu, duk wata in ka ga an yi biyan gratuity, to na waɗanda suka bar aiki watan da ya gabata ne, babu zancen shekaru. To kaga shi kuma dama Professor Babagana Umara Zulum yana ɗaya daga cikin gwamnoni da suke a tsaye wajen al'amuran da suka shafi al'ummar jihar Borno, ciki ko har da hakokin ma'aikata. Da haka muna yaba masa, muna taya ma'aikatan jihar Borno muna wannan biliyan 5 da aka ware, kaga mutane da yawa za su samu kuɗin su na sallama. Yawancin ma'aikata ma in ka duba za ga ba miliyan 10 ma a gratuity ba su da yawa. Ɗan kalilan ne. Yawanci miliyan 3 ne, miliyan 4, miliyan 5 in ta yi tsamari. Amma masu miliyan 10 ma ba su da yawa. Da haka in aka ware biliyan 5 kako ai mutane da za su samu kuɗi da wanda suka mutu suna bakin aiki, iyalansu za su samu sauƙi na rayuwa da suke ciki. To mun yaba gwamna Zulum, muna fata kuma sauran gwamnoni za su yi koyi da shi. Jihohin da suka gaji gratuity na tsawon shekaru, muna yaba musu ƙoƙarin da suke na ragewa, amma lokaci yayi da za su biya ga baki ɗaya a wuce wurin, domin kawai daga yanzu kowane wata a san watan da ya wuce kawai ake bi.
Baba, nan kuma rundunar Operation Haɗin Kai ta ceto wato mutane shida da 'yan ta'adda suka sace a jihar Borno. Waɗanda aka ceto sun haɗa da manya huɗu da jarirai guda biyu.
To masha Allah, za mu ci gaba da jinjina waɗannan dakaru namu na Najeriya a rundunar a kowane ɓangare take a ƙasa. In muka ji ta yi nasara muna jin daɗi, kuma al'ummar ƙasa suna jin daɗi. Musamman a wannan lokaci da ake fama da ƙalubalen tsaro, musamman ita jihar Borno da al'amura suka sake dawowa a waɗansu ɓangarori na kudancinta, musamman yankin Biu da inda ake ta samun ayyukan 'yan Boko Haram da kuma artabu da suke da dakarun ƙasanmu. Kullum muna idan muka ji dakaru sun yi nasara, kuma muna fata Allah ya ci gaba da ba su nasara.
Amin summa amin baba. Baba, nan kuma ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa ta sake ba gwamnatin tarayya wa'adin mako 4 waɗanda za su yi amfani da su wajen maganin wato matsalolin da ƙungiyar suke fuskanta da suka hada da wato wanda suke da alaka da jin daɗin su da kuma matsalolin da mambobin suke fuskanta a faɗin tarayyar ƙasar nan.
To muna fata mai girma minista Muhammad Ali Pate, a matsayinsa na ƙwararren likita kuma wanda Allah ya ba shi dama ya ministan lafiya har karo biyu, bayan ya bar waccan gwamnati ta baya da ya ministan lafiya lokacin Jonathan, ya zo ya tafi a hukumar lafiya ta duniya, World Health Organization. Yanzu kuma saboda ganin muhimmancinsa da darajar da yake da ita da sunan da ya ɓangaren lafiya, ya girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sake gayyatarsa ya dawo ya zama minista na lafiya a wannan ƙasa. Wannan ya nuna cewa lallai yana da kima da daraja kuma ya san abin da yake yi. A ƙasar da mutane suke ta rububin a naɗa su minista, amma kai kana wani wuri ma a duniya aka sake dawo da kai ka zo kai minista. To kaga al'amari ne mai daɗin ji. To ya kamata a ce a lokacinsa an samu mafita akan wannan yawa yawan tafiya yajin aiki da likitoci suke a Najeriya. Yau idan ƙungiyar likitoci Suna zaune lami lafiya, za ka ji ta masu neman kwarewa, wato resident doctors, suna cike rigima da gwamnati. Idan resident doctors sun lafa, sai ka ji likitoci, sai ka ji ƙungiyar ma'aikata, wato MAWUN, American Health Workers, ko kuma haɗakar ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya na Najeriya, sai ka ji su ma sun tafi yajin aiki. Sai ka ji nurses and midwives su ma gobe sun tafi yajin aiki. Ya kamata Muhammad Ali Pate ya yi amfani da ƙwarewarsa da sanin dai na kowane lungu da saƙo na harkokin lafiya da sauran masu jibi da harkar lafiya, hukumomi da ke ƙarƙashinsa, wato a hukumar lafiya matakin farko ta ƙasa da sauran hukumomi na lafiya da ke ƙarƙashinsa, su haɗa kai su samo mafita akan wani al'amari. Su resident doctors a fahimci me yake damun su, saboda yawa yawan su ne in Kura ta kai bango, za ga sun tsallake sun bar Najeriya.
Fuskanci matsalarsu. Haka sun tsallaka wata ƙasar.
Bayan sun gama samun horo a ƙasa, an kashe kuɗin ƙasa, an ba su ilimin sanin a likita, sun kuma zama waɗansu ƙwararru, saboda duk wanda ka ji an ce masa yana neman ƙwarewa, to kaga ko a ɓangaren ciwon mata za ga ya ƙware, ko a ɓangaren idanu za ka ga ya ƙware, ko a ɓangaren abubuwa dai daban-daban za ga su suka ƙware.
Na'am baba.
Kuma a duniya ga baki ɗaya ana ji da su saboda ba su da yawa. Duk inda ka ji an ce consultant, an kira shi domin ya kula da mutum, to kuɗin da za a biya likita gama gari, shi sai an ninka masa wajen sau huɗu ko sau biyar sannan zai zo ya duba mara lafiya. A wani wurin ma sai an jira ya zo daga wani gari sannan za a tattara mutane da suke son ganin sa a wannan ranar a su je su gan shi. To duk irin waɗannan mutane ne masu neman ƙwarewa, resident doctors. To ya kamata a ce an ba su kula da ta kamata don kar mu zo mu rasa su. Kuma duk sanda aka ce likitoci za su tafi yajin aiki, ko masu neman ƙwarewa ko gama garin likitoci, to al'ummar ƙasa talaka mafi akasari mu ne muke shiga cikin rigima, saboda sau da yawa za ka ga idan aka ritsa da kai a wannan gabar, watakila kana da ɗan uwa za a masa aiki a asibitin gwamnati, an ce za a biya miliyan 1. To idan ana yajin aiki, sai dai fa ya fita ya tafi asibiti mai zaman kansa. In ko ya je can, sai ya biya miliyan 2.5 ko miliyan 3.
Haka.
Akwai sanda wani aboki na, Allah ya ji kansa, Shu'aibu Hassan, matarsa za ta haihu, saboda yajin aikin likitoci ya kai ta asibiti mai zaman kansa a wancan lokaci ma, tunda shi kansa yanzu shekararsa 10 da mutuwa. To tun yana da rai ma a wannan lokacin da ya je, kuɗin da aka biya a matarsa fiɗa fito da ɗa, sai da aka biya wajen 150,000 ta wannan lokacin. To in ko a asibitin gwamnati ne, iyaka a siyo yan abin da ba a rasa ba, wataƙila ya kashe, in ya kashe kuɗi, ya kashe 20 zuwa 30.
Gaskiya ne.
Matarsa ta haihu lafiya, ta koma gida lafiya. To kaga talaka su suke shiga tasku. Da haka ya kamata Muhammad Ali Pate da mataimakinsa Solako su haɗu da sauran manya-manyan jami'an ma'aikatar lafiya ta tarayya su cimma wata matsaya game da waɗannan likitoci. Su kuma likitocin, in kuna neman abu 100% sai aka ba ku 60%, to ku karɓa ku gode Allah. Ku tuna cewa gwamnati ba ɓangaren lafiya kawai ta ta'allaka ba. Akwai magana samar da ruwan sha, akwai magana sufuri, akwai magana tsaro, akwai magana ilimi, akwai magana abubuwa da yawa yana kan gwamnati. Da haka kuma sai ku yi kara, ku yi yakana, ku ɗaga kafa, ku yi uzuri cewa tunda an mana kaza, to bari ko mu je mai maleji. Najeriya kuwa maleji yake, ba wanda yake samu amma yake samu 100, yake so 100%.
100%.